أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu sauraronmu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi kuma Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan na shekara wato hijira 1443, inda a yau karatun namu zai koma ne ya duba ayoyin da suka ɗauke da hukunce-hukunce, kama daga hukuncin giya da caca zuwa ga hukuncin ciyarwa da harkokin marayu da zamantakewa ga baki ɗaya. Kamar da muka ji ayoyin nan, ko ce ayan nan daga bakin Alarama Ahmad Lutfi, Alarama Ayman Ahmad Lutfi, yadda ya karanto inda Allah ta'ala yake cewa yas'alunaka anil khamr wal maisir, suna maka tambaya game da alkhamri, giya, wal maisiri, da caca. Qul, ka ce da su, fihi ma ithmun kabir, a cikin giya da caca akwai laifi mai yawa, wa manafi'u linnas, da kuma amfani ga mutane. Akwai laifi mai girma ko kuma laifi mai yawa, saboda an karanta shi ithmun kabirun, an kuma karanta ithmun kathirun a wurin Hamza kenan. Wa manafi'u linnas, akwai amfani kuma ga mutane. Allah ta'ala ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amma laifin da ke cikin giya da caca ya fi girma daga amfanin da ke cikinsu. Wa yas'alunaka madha yunfiqun, suna kuma maka tambaya me za su ciyar. Qul al'afwa, ka ce da su al'afu, abin da ya rage bayan bukatanku. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka ne kamar irin yadda Allah ya bayyana muku wannan ayoyin nan, haka ne Allah ke bayyana muku ayoyi, la'allakum tatafakkarun, don ku lura ku yi tunani. To wannan ayan ta ƙunshi kalmomi kamar haka. Allah ta'ala yana cewa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, ma'ana suna maka tambaya game da hukuncin shan giya da kuma mu'amala da caca. Wayanda ke wannan tambaya kuwa ga cewa sa'iluna humul mu'minun, masu wannan tambayan su ne mu'minai. Wal khamru, giya kuwa, aka ce al khamr, aka ce man khamara shay'a, shine abin da ya rufe, ko ma khamara shay, abin da ya rufe wani abu, idza satarahu, ko min khamara shay idza satarahu wa ghattahu. Summiyat biha, an kira giya da wannan suna alkhamru, mai rufewa, li'annaha tasturu al'aqla wa tughattihi, saboda ita giya tana rufe hankali, ta rufe ta mai marfi, ta hana a hankalin yin abin da ya kamata. Wa hiya inda al-hanafiyya, a wurin malaman Hanafiya suka ce shine ɗanye ne daga wato ɗanyen dabino ne, idan aka dafa ya tafasa aka saka mishi abin da suke ce mazabat, ya canza masa wato kamanni, ya canza masa ɗanɗano, ya bugar. A wurin jamhurin malamai, mafi yawan malamai, su kuma suna da ra'ayi na daban, wanda suka ce shine wato tsimin inabi da dabino da ainihin kaman ka ce kama wannan dawa ko maiwa. Wa kullu ma yuskir, da duk abin da ke bugarwa. A wurin jamhurin malamai suka ce duk abin da ke bugarwa ya sa maye ana ce masa alhamru. Sa'an nan almaisir, Aka ce alqimar shine caca, kowane irin nau'i na caca, sawa'un irin cacansu na da wanda ake yi da kara, ko irin caca na zamani na loto da irin ainihin bet bet ɗin nan da ake yi, duka ya shiga cikin sunan caca. Shine Allah ta'ala ya ce ka ce da su fihi ma ithmun kabir, a cikin giya da caca akwai wato laifi mai girma. Wato wannan ayan malamai suka ce ita ce aya da ta zo karo na biyu, ko wato mataki na biyu a cikin matakan haramta giya. Mataki na farko aka ce ayan nan da ta zo cikin Suratun Nahal, inda Allah ta'ala yake cewa wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Daga cikin ɗiyan wato dabino da thamaratin nakhili wal a'nab, cikin ɗiyan ainihin dabino da inabi, tattakhiduna minhu sakaran, kuna riƙon abin maye daga cikin wannan ɗiyan dabino da ainihin inabi, wa rizqan hasana, da kuma arziki mai kyawu. To wannan ayan aka ce ta zo ne fi ma'aradil imtinan, ta zo ne ta wurin gori da Allah ke goranta ma mutane Makka irin ni'iman da ya musu, har daga ciki ma ya halitta musu ko ya sanya musu inabi da ainihin dabino, wanda suke ɗiban cikin wa'annan 'ya'yan inabi da dabino suke sarrafawa ya zamo giya. Domin a lokacin suna son giya sosai, ba sa wasa da shan giya. Sun wato giya wani abu ne da yake wani abin sha ne na alfahari da tunƙaho a cikinsu a wancan zamanin. To shine da musulunci ya zo, Allah subhanahu wataala ya lura da yanayinsu, bai haramta musu giyan bai ɗaya ba, wa inna ma ya bi da su ne mataki bayan mataki. A wannan ayan Allah ta'ala yana bayyana musu cewa yana daga cikin ni'imomin da ya musu wannan tsiron da ya ba su, suna wato san'anta giya daga wannan tsiron. Sai wannan aya ta Suratul Baqara, wanda aka ce a cikin sababin saukanta aka ce Sayyidina Umar ne ibn al-Khattab da Mu'adh ibn Jabal su ne suka zo tare da wasu mutanen Lansarawa, domin wannan sura, Suratul Baqara, a Madina ta sauka. Saboda haka suka zo cikin tawagan Lansarawa, suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce masa aftina fil khamri wal maisir, a yi mana fatawa game da giya da caca, a yi mana fatawa game da giya da caca. Fa innahuma mudhhibatun lil aql, ya ce wa'annan ita wannan giya tana tafiyar da hankali, wa muslibatun lil mal, tana kuma halakar da dukiya. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, shi Allah ya saukar da wannan aya. Haka kuma rawal Imam Ahmad an Abi Hurairah qal, Imam Ahmad ya rawaito daga Abi Hurairah ta Allah ya kara masa yadda, ya ce qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho Madina, wa hum yashrabuna al-khamra, ya zo ya tarar da mutanen Madina suna shan giya, wa ya'kuluna al-maisir, suna cin dukiya daga kuɗin caca. Fasalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anhuma, shi suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da giya da caca. Fa nazalat al-aya, shi wannan aya ta sauka. Fa qala an-nasu ma hurrima alaina, da wannan aya ta sauka, yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas, shi suka fahimci cewa ba haramta musu ba, wannan ayan ba tana magana haramci ba ne. Shi suka ce ma hurrima alaina, ba haramta mana ba, inna ma qala ithmun kabir, ya ce dai akwai laifi mai yawa mai girma. Wa kanu yashrabuna al-khamr, ya ce sun kasance mashayan giya ne. Hatta kana yawmun, har wata rana, salla rajulun min al-muhajirin, wani daga cikin muhajirai ya shugabanci sallah. Wa amma nasu fil maghrib, ya shugabanci mutane sallar magaruba. Fa khallata fi qira'atihi, she ya cuɗanya ko ya cakuɗa karatunsa. An ce cikin wata riwaya ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, maimakon ya ce la a'budu ma ta'budun, ba na bauta ko ba zan bautata wa abin da kuke bautawa ba, sai ya fidda la, sai ya ce a'budu ma ta'buduna. Qul ya ayyuhal kafirun, ku ya ku taron kafirai, zan bautawa abin da kuke bauta, maimakon ya ce ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba. To shine fa anzalallahu ayatan aghladu minha, Ya ce sai Allah ya saukar da aya wacce tafi wannan tsanani, inda yake cewa: Ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah alhalin kuna cikin maye. Thumma nazalat ayatun aghladu min dhalik, sannan wata aya kuma ta sauko wacce tafi wannan tsauri, inda Allah ta'ala yake cewa: Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Wannan aya ta Suratul Ma'ida, aya ta wato 90, ita ta zo ta haramta giyan gabaki ɗaya. Har inda Allah ta'ala yake cewa: Fa hal antum muntahun? Sai suka ce: Intahaina rabbana, intahaina rabbana, mun hanu, mun daina shan giya. To saboda haka daga wannan riwaya da waninta ya tabayyanu anna tahrim al-khamri marra fi arba'ati marahil. Zai bayyana mana cewa haramcin giya ya zo ne a mataki-mataki har guda huɗu, wanda musulunci ya lallashi, wato ya zo da su daga matakin farko zuwa mataki na biyu zuwa mataki na uku har zuwa mataki na haramta giyan gabaki ɗaya. Malamai suka ce wa tilka siyasatun tarbawiyatun najiha, wai wannan wata siyasa ce ta renon mutane wacce take wato ta dace. Da an ce da su, ya ce falau qila lahum duf'atan wahida, da bai ɗaya kai tsaye aka ce musu la tashrabul khamra, ka ku sha giya, ya ce laqalu jami'an, daga baki ɗayansu za su ce la nada'ul khamra, ba za mu daina shan giya ba, ba za mu batta ba. Fa nazala fil khamr arba'u ayatin fi Makka. Malam ya ce ayoyi guda huɗu suka sauka a cikin dangane da sha'anin giya daga Makka, limu'alajat idman, saboda ta yi jinyan, ta yi musu maganin wato addiction kenan ko idman, suka je musu maganin wato durmuyan da suka yi a wurin shan giya, wa takhlisin nas min hadha da'il udal, ta kuma ainihin kuɓutar da mutane daga wannan cuta. Ayan farko kamar yadda muka karanta ɗazu, ayan Suratul Nahli, aya ta wato 67: wa min samaratin nakhil wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Aya ta biyu ita ce wannan aya ta Suratul Bakara, aya ta 119: yasalunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ithmun kabir wa manafi'u lin nas. Aya ta uku in aya na Suratul Nisa, inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu la taqrabu, ya alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, aya na 43, wanda aka ce wannan ayan ta sauko ne bayan Abdurrahman bin Auf ya kira wasu daga cikin sahabbai. Da ya kira wasu daga cikin sahabbai, aka ci abinci, aka sha giya, wa sakaru, suka bugu. Fa amma ba'duhum yani as-salah, shi wasunsu, wani daga cikin su ya shiga gaba ya ba su sallah. Fa qara'a, shi karanta qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'budun, kamar da muka bayyana dazu. To shine aka kai wannan karan zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Allah ya saukar da ayan cewa, wata ruwaya ma aka ce Sayyidina Umar shine ya addu'a, ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, ya Allah kai mana bayani mai warkarwa game da giya. Shine Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir. To wayannan su ne matakan hana giya a musulunci. To har yanzu zai yi mutum ya je misali da'awa a wasu wurare da wasu wurin wasu mutane da suke shan giya, ya samu wato ba musulmai ba ne, shi musu da'awa suka karɓi musulunci, ya faɗa musu cewa su daina shan giya kai tsaye ne ko zai bi wayannan matakai ne? Malamai na da ra'ayuka guda biyu. Akwai malaman da suka ce a ya yi ɗauki wayannan matakan amma ya zo da su cikin gaggawa. Akwai malaman da suka ce a in sun ya ga cewa imanin ya shiga zuciyarsu, sun ji daɗin addinin, shi ya hana su bai ɗaya. Wallahu alam. Wa manafi'u linnas, aka ce akwai amfani, Allah ta'ala ya ce akwai manafi, amfani da maslaha na mutane a wurin jin daɗin sha da farin ciki na wato karsashi da mashayin giya ke ji, da kuma samun riba na kasuwancin ko harkokin sai da giya da sauransu, da kuma kuɗi da ake samu a wurin wannan caca. Allah ta'ala ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma laifin da ke cikin giya da caca sun fi girma daga amfanin da ke ciki. Ai ma yansha wa anhuma min al-mafasidi, abin da ke tasowa yake samuwa daga cikin wato nau'i nau'i na barna a cikin giya da caca ya fi girma daga daɗin da ake ji a wurin shansa da kuma Riban da ake ci a wurin ainihin caca ɗin. To shine Allah subhanahu wataala ya ce akwai wato laifin da ke ciki ya fi girma da ainihin amfanin da ke ciki. قال القفال: والحكمة في وقوع التحريم على هذا الترتيب. In ji Imam al-Qaffal ya ce hikiman da ke cikin haramta giya akan wannan matakai, أن الله علم أن القوم كانوا قد ألفوا شرب الخمر. Allah ta'ala ya san cewa wa'annan mutanen sun daɗe da suka saba da shan giya, wa kana intifa'uhum biha kathiran, kuma suna amfana da ita giyan da yawa. Fa'alima Allahu annahu law mana'ahum dufatan wahida la shaqqa alaihim. Allah kuma yana sane da cewa da zai hana su shan giyan kai tsaye bai ɗaya, da wannan zai ba su wahala. Fala jarama ista'mala fi tahrim hadha tadrij wa hadha rifq. Yace babu mamaki shi yasa Allah ya amfani da wannan wato yi a hankali da ya musu, ya zo da su mataki bayan mataki har ya haramta musu. Allah ce wa amma sababu nuzul qawli ta'ala, da Allah ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun, aka ce sababin saukan wannan ayan, mun ga cewa wannan ayan aya ɗaya ce amma ta zo da sababba guda biyu. Sababin saukan wa yas'alunaka ma za yunfiqun, aka ce huwa ma akhrajahu Ibn Abi Hatim an Ibn Abbas, shine abin da Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna nafaran min as-sahaba, cewa wasu ƙungiya ko wasu jama'a daga cikin sahabbai, hina umiru bin nafaqati fi sabilillah, da lokacin da aka umarce su da yin da ciyarwa fi sabilillah, atawu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo wurin manzala sallallahu alaihi wasallam, faqalu, suka ce: inna la nadri ma hadhihi nafaqa ya rasulullah, mu ba mu san wannan ciyarwar me ake nufi da ita ba, allati umirna fi amwalina, wacce aka umarce mu da cewa mu ciyar daga dukiyanmu. Fama nunfiqu minha, me za mu ciyar daga cikin dukiyan namu? Fa anzalallahu, shi Allah ya saukar da wannan ayan: wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'afu. Suna maka tambayan cewa me za su ciyar cikin dukiyansu. Qul, ka ce da su, al'afwa, abinda ya ƙaru ko ya rage bayan bukatansu. Wasa'il humul mu'minun, haka ce waɗanda ke wannan tambayan su ne mu'minai. Wa huwa zahiru, mala ya ce wannan shine zahirin ayan, min wawil jama'a, saboda wawul jama'a da yake cikin yas'alunaka. Wa qila as-sa'il Amr ibn al-Jamuh, wani kaulin kuma aka ce wanda ya wannan tambayan shine Amru dan Jamuh. Wan nafaqatu huna madha yunfiqun, aka ce ciyarwa a nan ana nufi fil jihad, a wurin jihadi. Wa qila, wani kaulin kuma aka ce fi sadaqati, ay at-tatawwu, a cikin sadakoki na nafila, fi ra'ayil jumhur, a wurin ra'ayin mafi yawancin malamai. Wa qila, wani kaulin kuma aka ce fil wajibi, ay az-zakatul mafruḍa, ana nufin ciyarwa a wurin wato ciyarwa na wajibi, ma'ana zakka kenan ta farilla. To wannan aya idan muka lura za mu ga cewa tana dacewa da ayoyin da suka wuce wanda suke bayanin hukunce-hukuncen yaƙi. Wa zalika amrun lahu silatun bil ilaqat al kharijiyya, wannan kuwa wani al'amari ne da yake yana da dangantaka da alaƙa da ainihin wato alaƙan ƙasan musulmi da kuma wato ƙasashen da ba musulmi, ma'ana harkokin waje na ƙasan musulmi da sauran ƙasashe. Thumma intaqala ila islahi al-awda' ad-dakhiliyya, sannan bayan wannan shine wannan ayan ta dawo baya tana maganan gyaran halayyan mutanen wannan ƙasa, ainihin wato halayyan musulmai na cikin gida, ala asasin min al-fadilati wal karama, akan wani gimshike na wato fifiko da karamci a tsakanin musulmai da kuma taimaka ma juna, wa tuhur al-i'tiqadi wa tuhur al-jasad, da kuma tsarkakan aƙida da tsarkakan gangan jiki ta ɓangaren ta hanyar haramta musu giya da caca. Wala budda li kulli nahdatin aw risalatin min al-islah al-khariji wa dakhili. Haka kuwa ba makawa duk wata ci gaba da ake son ƙasa ta ci gaba, dole ne ta kula da manzancin da za ko kowace manzanci za ta zo take nufi da gyara, dole ne ta kula da halin mutane na cikin gida da kuma mu'amalanta ta waje. Litatamakkana min tahqiq al-masirati adh-dhafira, saboda ta samu daman tabbatar da ainihin tafiya wacce take ribatacciya, wal amjad samiq, da kuma ainihin daraja madaukakiya, wa bina al'umma, da kuma ginin al'umma ko kuma mujtama'i akan wani gimshike wacce an gina ta Da ciki akan rukunai masu ƙarfi. Shine sha an samu taimakon juna da ƙaunan juna da kyakkyawan aƙida, to lokacin ne za a iya cimma manufa a cikin ƙasa, ƙasan ta ci gaba, sannan kuma har ta shafi ƙasashen waje. Wa kanat hadhihi al-aya kasabiqatiha, wannan ayan kamar ayoyin da suka wuce suka gabace ta, wa taliha da ayoyin da ke gabaninta za su zo daga baya, ijabatun an asilati sahaba, sun zo ne game da wato da bayanin ba da jawabi ko amsa tambayoyin sahabbai da suke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa ma ra'aytu qauman khairan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce ban taba ganin mutanen da suka fi sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Ma sa'aluhu illa an 13 mas'ala, ya ce ba su tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai dai mas'aloli guda 13. Taban guda 13 yana nufi a cikin Qur'ani kenan. Yace kulluhunna fil Qur'an, dukkan tambayoyinsu suna cikin Alqur'ani. Wa yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka anil khamr wal maisir, yas'alunaka anil shahr al haram, yas'alunaka madha yunfiqun. Wayannan tambayoyi kenan na sahabbai. Subhanallah, za mu ga cewa sahabbai tambayoyinsu tambayoyi ne da ke amfanar da su kai tsaye, saɓanin mu namu al'umman irin tambayoyin da muke yi ake mana ko muke yi. Sahabi zai zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka nuna min aikin da zan yi in samu yaddan Allah. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce masa je kai kaza, je kai kaza, je kai kaza. Sahabi zai zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani aiki ne Allah ya fi so? Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce masa kaza. Sahabi zai zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne ke da girman haƙƙi a kaina? Shi ya nuna masa Allah ne. Bayan ya ce sannan wa? Ya nuna masa iyaye. Sannan wa? Ya nuna masa. Haka suke yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi irin wanda za su ci amfanin tambayar. Amma mu subhanallah zamanin nan zaka ga yawancin tambayoyin da ake tambayan malamai, wani ne kaga yana wani abin da bai dace ba, ko kuma kai da shi kuna da wata mas'ala, ko kuma a kana son da ka yi tambayan ne don a muzanta wani ko a tozarta wani ko a tona asirin wani. Mu irin tambayoyin da muke yi kenan. Sahabbai kuma tambayoyinsu tambayoyi ne na amfana da wannan jawabin kai tsaye, wanda su da kansu za su ci amfanin wannan tambayoyin. Yanzu dai gashi nan da Allah ya ce musu ku ciyar, wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar a cikin hanyar Allah, a cikin jihadi, a cikin ku ba da sadaka. Sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani irin ciyarwa za mu yi? Yaya za mu ciyar? Dukiyanmu gaba ɗaya za mu bayar, ko kuma a za mu ɗibi wani ne mu bayar, ko za mu raba biyu ne, ko yaya za mu ciyar? Shine Allah ta'ala ya ce ka ce da su qulil afu, ka ce da su in kuka biya bukatunku, kuka fidda abin da za ku ci da ku da iyalanku, saura abin da ya saura shi za ku bayar, ku taimaka ma talakawa, ku ba da zakka in zakka ne, ku sa cikin jihadi idan ana buƙata. Wannan shine irin jawabin da aka ba su. Ibn Abbas ya ce ma kanu yas'aluna illa amma yanfa'uhum, ya ce ba su kasance suna tambaya ba sai dai tambayar abin da zai amfanar da su. Tambayar abin da zai amfanar da su. Mu mai da hankali cikin tambayan abin da zai amfanar da mu, saboda kanmu ne farko. Idan ka je kiyama tun a kabari ba tambayan ka labarin wani, kanka za a tambaye ka, yaya kai ibadanka, yaya ɓangaren aƙidanka, yaya ɓangaren ibadunka, yaya ɓangaren mu'amalanka da mutane. Abubuwan da za a tambaye mutum kenan a lahira. Saboda haka idan mutum ka saurar shirme kana tambayan mutane, malamai ko masu fatawa, ina hukuncin wane, ina hukuncin mutum ne yayi kaza, da wuya ka ji mutum ya ce malam ka nuna min aiki mai sauƙi da zan yi samu yaddan Allah. Yana da wuya ka ji irin wannan tambayan, wanda kuma irin wannan tambayan ga amsoshin su nan da dama cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce sahabbanka za su tambaye ka ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin shan giya da wasan caca, halal ne ko haramun ne? Wa mithl shurbul khamr, kwatancin shan giya a wurin haramci, bai'iha wa shira'iha, da sai da sai da ita, wa kullul wasa'il allati tusa'id aw tu'addi ila tanawuliha, da duk hanyoyin da ke kai mutum ko take taimakawa zuwa ga samun giya, dukkansu sun haramta. Allah ya haramta shan giyan, saboda haka dafa giyan ya haramta, dakon giyan ya haramta, ƙirga kuɗin giyan ya haramta, aiki a kamfanin giyan ya haramta. Duk abin da za a yi na a tabbatar da samun giyan Har ya shigo kasuwa. Duk wa'annan hanyoyin sun haramta. Ko da kai musulmi ne kake aiki, to in aka sa ka irin wannan aikin, ya zama wajibi ka bari, saboda haramun ne gare ka. Domin cin wannan dukiyar da za a baka cikin ko za a biya ka a sakamakon aikin da kai a gidan giya ko a kamfanin giya ko a shagon sai da giya, wannan duk abin da kake ci wato haramun kake ci, kuma akwai ukuba a kai. To shine Allah subhanahu wataala ya ce musu, ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce da su. Nan malamai ke cewa wai uslubu talqini. Wannan ayan tana ƙara nuna mana cewa Qur'ani ba magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ciki, bai ƙari a ciki ba kuma bai rage a ciki ba. Domin da aka ce masa ka ce kul, ka ce, har kul din bai rage ba, sai da ya ce kul kamar yadda aka ce ya faɗa. Lima fihi ma min adrarin kathira wa mafasid azima, ya ce ka bayyana musu cewa haramun ne saboda ya wato suna kunshe da, suna tattare da wato cututtuka masu yawa da barna masu girma. Amma kaga in za a yi bayanin wato laifin da ke cikin giya, fa idha'un nas, na farko akwai cutar da mutane a ciki. Mutum wani ya sha giya zai zo ya tsaya ya cima mutane mutunci. To saboda haka giyan nan na rufe masa hankali har ta ɗora shi kan rashin kunya, ya rinka cimma mutane mutunci. Wannan akwai cutar da mutane a ciki. Sannan kuma yana jefa wato ƙiyayya da gaba a tsakanin mutane, kuma ba a haka Allah ke son al'umma su rayu ba. Ana son al'umma su rayu suna ganin juna, suna ƙaunan juna, suna murna da juna, babu tashin hankali ko wato ƙulla wani a zuciya tsakanin al'umma. Shan giya kuwa yana kai mutum zuwa ga wannan al'amari. Wa amma ithmul maisir, ta ɓangaren caca kuma laifin da ke ciki, fa huwa an yuqamira rajul, shine mutum yayi caca, fa yamna al haqqa wa yazlim, she ya hana in aka ci shi, mana yayi cacan an ci shi, kasancewan ya fi wanda ya ci shi ƙarfi, ko ya fi shi jama'a, ko ya fi shi ɗaukaka, sai ya hana shi, ya hana bashi wannan abin da ya ci shi na wurin cacan. Wannan ma yana janyo ƙiyayya da gaba a tsakanin mutane. Wa fihi ma manafi'u linnas, Allah kuma ya ce a cikin giya da cacan akwai amfani ga mutane. Bangaren giya, amfanin da ke ciki shine kasuwancin da ake samun manyan riba ko wato riba na fitan hankali a cikin giya. Wal iltizadu biha, da jin daɗin shan giyan, wan nashwa, da annashuwa da take ƙara ma mutum, wa bastu yadil bakhil, da kuma wato miƙa hannun marowaci, tana sa marowaci yayi kyauta, domin ya sha giyan ba shi cikin hayyacinsa, duk abin da ke hannunsa na dukiya an roƙa bayarwa kawai yake yi. Wa taqwiyatu qalbil jaban, sannan giya kuma tana ƙarfafa zuciyan wato matsoraci. Matsoraci na, amma in ya sha giya yana iya wani abin bajinta ko wani abin wato mazakuta. Wa amma manfa'atul maisir, amma amfanin da ake samu ta caca, fa hiya ma yusibuhum min ar-ribh, shine abin da mutane ke samu na riba a ciki, aw tasadduq bil lahmil jazur ala al-fuqara, ko kuma kaman sun yi caca misali da raƙumma, sai ya ci raƙumi, wannan raƙumin da ya ci yana sadaka ya ba talakawa su ci, su yi amfani da wannan naman. Wa manfa'atul qimar wahamiyya, mala ya ce amma amfanin caca ta wahami ce, wa madarratuhu haqiqiyya, cutar da ke ciki kuma ta haƙiƙa ce. Amfanin ta wahami ce, amma cutar da ke ciki haƙiƙa ce. Idil muqamir, saboda mai caca, yabdhulu malahu li ribhin mawhum, yana kashe dukiyansa, yana ba da dukiyansa yayi cacan saboda riba wacce take ta wahami, yana ganin zai yi ya ci. Fa yabtazzu minhu almuhtarifuna tharwatahu kullaha, shi kaga waɗanda suka fi shi ƙwarewa a wurin cacan sun kwashe dukiyansa ga baki ɗaya. Wa huwa fi talabi ribil mutawahham yufsidu fikrahu, shi kuma halin da yake cikin neman riba ta wahami, shi kaga ya ɓata tunaninsa, wa yad'ufu aqluhu, hankalinsa ta yi rauni, wa ya'zumu hammuhu, hammi wato himmansa ta wurin cin wannan cacan shi kaga ta yi girma, wa yudayyi waqtahu, sannan kuma ya ai akwai tozartar da lokaci da ɓata lokaci a cikin wannan harka ta caca. Allah ta'ala ya ce wa ismuhuma akbar min naf'ihima, laifin da ke cikin giya da caca sun fi girma da amfanin da ke ciki, saboda su idan suka bugu a lokacin suka shiga cikin maye, wasu su she su kai ma wasu hari, wa qatala ba'dhum ba'd, su yaƙi juna. Wa idza qamaru waqa bainahum ash-sharr wan niza, idan suka yi caca, sharri da jayayya da rigingimu da gadandami suna kasancewa tsakaninsu.
Wa nashat fi sudurihim al-ahqad, sa'annan a samu hassada da kwafe da jin haushin juna da jin kyashin juna a cikin zukatansu. Wa idza kana ad-dararu akbar min an-nafa, idan kuwa cuta ta fi girma daga amfani, wajaba al-imtina'u anha, to ya zama wajibi a hannu daga barinta. Saboda a ka'ida na shari'a aka ce dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalabil masalih, tun kuɗe barna shi ake fara gabatarwa kafin janyo amfani. Lidam tana kasirun min arabil jahiliyyati anil khamr, saboda haka ne ma yawanci daga larabawan jahiliya suka hana kansu shan giya a kashin kansu kawai tun ba aya. Mithul al-Abbas ibn Mirdas, akwai wanda ake ce ma Abbas dan Mirdas, wanda shugaba ne a lokacin, shi baya shan giya. Faqad qila lahu, ana ce masa, ala tashrab al-khamr, yaya ba za ka sha giya ba? Fa innaha tuzidu fi hararatik, ai ta za ta ƙara maka ƙwazo. Faqala, sai ya ce, ma ana bi akhidhin jahali bi yadi, ni ba zan riƙi jahilci na a hannuna, fa udkhiluhu fi jayfi, in saka shi kuma cikin ciki na ba. Wala arda an usbiha sayyid alqawm, ba zan yadda in zamo shugaban mutane, wa umsi safihahum, sannan in wuni ina wawansu ba. Ana ni shugaba ne, na sha giya hankali na ya gushe, na je ina fakamniya, ina faɗuwa a hanya, ana kakkama ni, ai girma ya faɗi. Ya ce to ba zan yadda in wayi gari ina shugaba, can kafin yamma kuma na zamo wawa daga cikin jama'a ana kakkama ni ba. Wa ajma'a al-atibba ala darar al-khumur, likitoci gaba ɗaya sun ittifaki, sun yi ijma'i akan cewa giya na da cutarwa. Saboda haka an samu wato ƙungiyoyi da dama daga ƙasashen Turai da Amurka wanda suka kafa wannan ƙungiyoyi saboda yaƙar wato ainihin ababen da ke sa maye. Suna ƙoƙarin gwamnatocinsu su hana shan ababen da ke sa maye. Giya na da cututtuka masu yawa. Malamai sun je da saɓanin, malamai sun yi ko a ce sun ƙari juna ilimi ko sun yi saɓanin bayani game da abin da ake nufi da alhamar a giya. Fa za Abu Hanifa wa jama'atu min al-Iraqiyyin, wayannan ɓangare Imam Abu Hanifa da wasu malamai na malaman Iraq sun je da cewa ila anna al-khamra hiya sharabul muskir min asir al-inabi faqat. Suka ce a wurinsu, suka ce abin sha da ke bugarwa na wato abin da aka tatsa daga cikin dabino shine kawai abin giya a wurinsu. Ammal muskir min ghairihi, suka ce abin da ke sa maye in dai ba na dabino ba ne ko inabi ba ne, ka sharabit tamri, kaman wato abin sha da aka yi shi da dabino, aw hinta aw sha'ir, ko aka yi shi da jan alkama ko wato farin alkama, ko kuma aka yi shi da kaman dawa da gero, fala yusamma khamr. Su a wurin su suka ce ba a kiransa giya, bal yusamma nabizan, suka ce ana kiran shi ne asir, ana kiran shi wato abin sha ne wanda yake an tatsa. Fatakunu ayatu tahrim al-khamr muqtasiratun alaiha, a lokacin su a wurin su ayan haramta giya sun takaita shi ne akan giyan inabi. Wa amma al-ashribatul muskiratul ukhra, amma sauran ababen da ke sa maye, wahiyal ambidatu, su ne wa'annan irin juice juice ɗin nan, fal qalilu minha halal, suka ce kaɗan in mutum ya sha kaɗan halal ne. Wal kathirul muskiru minha haramun bi sunnatin nabawiyya, mai shan da yawansa kuma haramun ne ta hanyar sunna, hadisai da suka zo suka yi bayanin haka. Wa dhabal jumhur, sauran malamai, tattaron malamai suka ce, banda Abu Hanifa kenan, wa ahlul Hijaz, da malaman ƙasashen kasan Hijaz, wal muhaddithun, da malaman hadisi, suka ce ila anna sharab al muskir min asir al inab wa ghairihi, cewa duk abin da za a sha mai sa maye na wato tsimin ko abin wanda aka tatsa ne daga inabi, wa ghairihi, da wani inabi, in dai yana sa maye, fa kullu muskirin min asir tamri, duk abin da ke sa maye na asir na wato tatsan dabino, wa sha'ir wal bur, da jan alkama da abin nan farin alkama, duka suka ce in dai yana sa maye to haramun ne. Wa in kanat al-khamru isman li kulli ma askar, ya ce ko da yake giya, in an ce alhamru giya suna ne da ake ba duk abin da ke sa maye. In ya zama haka kuwa, kana tahrimu jami'ul muskirat, she ya zamo haramta duk abin da ke sa maye, qaliluha wa kathiruha, kaɗanta da mai yawanta, ta zo bi nassil Qur'an, da nassi na alqur'ani da Allah ta'ala yake cewa Rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Wa ihtajja al-fariq al-awwal bil lughati was sunnah. Su ɓangaren su Abu Hanifa da wayanda suka mara masa baya sun kafa hujja da lugar Larabci, inda suka ce fa innal anbidhata la tusamma khamran. Suka ce ai duk abin da yake an tatsa ne daga wayannan tsirrai ba a kiransa khamr, ba a kiransa giya. Wala yusamma shay'u khamran fil lughati illa an-nay. Ba a kiran wani abu giya a cikin Larabci shi wanda yake danye, al-mushtad min ma'il inab, wanda aka dafa shi daga ruwan inabi. Wa amma sunna, hujjansu ta biyu, hadisi Anas bin Malik anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khamru bi ainiha haram, giya kanta haramun ce, wasakaru min kulli sharab, da abin da ke sa maye na kowane irin abin sha. Wa fi riwayatin an Ali, a wata riwaya daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu aka ya ce hurrimatil khamru bi ainiha, an haramta giya kashin kanta, wasakaru min kulli sharab, da duk abin da ke sa maye na duk wani abin sha. Aka ce wasakaru ma yuskir, abin da ke sa maye. Wa yutlaqu ala nabidhir rutab, ana kiran ainihin wato abin da aka tatsa daga danyen dabino ana kiransa as-sakar. Qalu, suka ce wa mimma yadullu ala anna qalil al-anbidhati laysa bi haram, abin da ke nuna cewa kaɗan na abin da aka tatsa daga cikin wayannan tsirran ba haramun ba ne, anna Allah dhakara fi illati tahrim al-khamri al-adawata wal baghdha. Allah ya ambaci daga cikin illan haramcin giya, Allah ya ambaci wato kiyayya da gaba wa nahwiha da makamancinta, inda Allah ta'ala yake cewa inna ma yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha. Shaytan kawai so yake yi ya saka wato ya afkar da kiyayya da gaba a tsakaninku, fil khamri wal maisir, a wurin shan giya da aiki da caca, wa yasuddakum an zikrillah wa anis salah, ya kuma hana ku daga barin ambaton Allah da kuma barin sallah. Wa hadhihi al ma'ani la tahsul illa bis sakar. Kace wayannan abubuwan ai ba ta tabbata shaidai da buguwa da maye. Fala yahrumu min al muskirati illa al qadar al muskir. Saboda haka babu abin da ke haramta daga cikin ababen da ke sa maye shi dai gwargwadon da zai sa maye din. Li'annahu huwa alladhi tujad fihi hadhihi al-illa. Suka ce saboda haka cikin wannan ake samun wannan illa ta kiyayya da gaba da rashin sallah da ambaton Allah. Saboda haka suka ce ai in kaɗan aka sha ba haramun ba ne. Wannan kenan. Wal fariq wa ihtajja al jumhur bil lughati was sunnati thabita. Su kuma ainihin mafi yawan malamai su ma sun kafa hujja da lugha da kuma hadisi da take tabbatacciya. Amma lugha, ta ɓangaren lugha suka ce fali anna al-khamra tutlaqu lughatan ala ma khamara al-aqla ay satarahu. Suka ce ai giya, in aka ce giya a Larabci shine abin da ya rufe hankali. Wa hadhihi al-anbidatu tukhamiru al-aqla, wayannan ababan sha da kuka ce ku su Abu Hanifa da kuka ce baya cikin giya, ai wannan ma na rufe hankali. Wa idza kanat al-lughatu la tusbitu qiyasan, idan ainihin lugha ta kasance ba ta tabbatar da kiyasi, fa inna sahabata fahimu madlul al-khamri, to sahabbai dai sun fahimci abin da ake nufi da ainihin giya, wa hum adra bil lughati wal qur'an, kuma su sun fi kowa sanin lugha da Qur'ani. Wa annaha tutlaqu ala kulli muskir, sahabbai sun san cewa al-khamru, giya, ana amfani da wannan sunan akan duk abin da ke sa maye, min inabin, na inabi, wa zabib, da zabib, wa tamr, da ainihin dabino, wa zurra wa sha'ir, da ainihin su masara da su jan alkama da sauransu. Wa amma sunna, a cikin hadisi kuwa, faqad warada fiha ahadithu kathira, hadisai da dama sun zo game da wannan haramcin ainihin duk abin da ke sa maye. Mina hadisul mutawatir alladhi rawahu Ahmad wa Muslim, daga ciki hadisin da yake mutawatirin hadisi wanda Imam Ahmad da Muslim da ashabu sunan banda Ibn Majah suka rawaito. Wannan hadisin kuma an rawaito shi ta hanyar sahabbai 16, kaman Sayyidina Umar da ɗansa Abdullahi da wasunsu. Suka ce kullu muskirin, hadisin na cewa kullu muskirin hamrun, duk abin da ke sa maye giya ne, wa kullu hamrin haram, dukkanin giya kuma haramun ne. Wal hadisu alladhi rawahu Ahmad wa Abu Dawud da Tirmidhi wa Sahih Ibn Hibban an Jabir, da kuma hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito wanda Ibn Hibban ya inganta hadisin, da Imam Ahmad da Nasa'i da Ibn Majah, daga Abdullahi ibn Amr ya ce ma askara kathiruhu, abin da da yawan shi ya bugar, fa qaliluhu haram, Kaɗan ɗinsa kuma haramun ne. Ahmad wa Muslim, da hadisin da Imam Ahmad da Muslim da ashabu sunan al'arba'a guda huɗu suka rawaito, an Abi Hurairata, hadisin daga hanyar Abu Huraira, hadisin na cewa alhamru min hataini shajarataini, giya daga wa'annan bishiyoyi guda biyu ne, annakhla, bishiyan dabino, wal inaba, da bishiyan ainihin inabi. Wal hadisi alladhi rawahu Ahmad wa ashabu sunan illa an-Nasa'i, da kuma hadisin da Imam Ahmad da ainihin ashabu sunan suka rawaito banda Nasa'i, an Nu'man bin Bashir, hadisin na cewa inna min al-inabi khamran, lalle daga cikin inabi ana samun giya, wa inna min al-asali khamran, daga cikin wato zuma ma ana samun giya, wa min az-zabibi khamran, daga zabibi ma ana samun giya, wa min al-hintati khamran, daga alkama ma ana samun giya, wa min at-tamri khamran, daga dabino ma ana samun giya. Wa ana anhaakum an kulli muskir, ni ina haninku daga barin duk abin da ke sa maye, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasarihu hadhihi al-ahadith as-sahiha, bayanin wannan hadisai ingantattu, ya dullu ala anna al-anbidhata tusamma khamra, yana nuna cewa wayannan tatse-tatsen wayannan ababan ko ainihin tsimi-tsimin su ana kiran su giya, li'annaha muskiratun, saboda tana sa maye, fatakunu haraman, akan haka ta zamo haramun. Wa yadullu ala hurmatiha qaliluha wa kathiruha ma akhrajahu al-Bukhari, abin da ke nuna haramcinta kaɗan ɗinta da ainihin shan da yawanta, abin da Buhari, wato hadisin da Bukhari ya rawaito an Aisha ta qalat, daga Nana Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce, su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an al-bid'i, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da giyan zuma, wa an nabidhil asal, fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu sharabin askara fa huwa haram, duk wani abin shan da ya sa maye to haramun ne. Warrajihu qawlu ahli al-Hijaz, mafi rinjayen zance game da wannan mas'ala shine wato bayanin da malaman Hijaz suka yi, li'anna sahabata lamma sami'u tahrim al-khamr, saboda sahabbai lokacin da suka ji ayan da take bayanin haramcin giya, fahimu minhu tahrim al-anbidha, sun fahimci cewa duk abin da ya aka tsima shi ya sa maye ya shiga ciki. Wa hum kanu a'rafu an-nas bi lughati al-arab, su kuwa sun fi kowa sanin lugar Larabci, wa muradu shari, da manufan wato mai shari'a shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad ittafaqa al-iraqiyun ma al-hijaziyyin, su malaman Iraq da malaman Hijaz sun dace ala anna Allah harrama min asir al-inab al-kathir lisukar lisakr, wato Allah ya haramta wato tsimin inabi mai yawa wanda yake sa maye, wal qalil, da kaɗan, li'annahu dhari'atun ila al-kathir, saboda shan kaɗan din ke sa mutum ya kai zuwa ga shan da yawa. Fa wajaba an yakuna kadhalika fi sa'ir al-anbidati haythu la farq, to haka ne kuma ya kamata hukuncin ya kasance a cikin sauran tsime-tsimen da ake yi wanda ke sa maye, domin babu bambanci. Wa amma adrarul khamri, amma cutar wanda giya ke yi, fa kathiratun, suna da yawa, madiyatun wa ma'anawiya, akwai cutarwa ta kuɗi da ta ma'ana. Asharat ila al-ayatul qur'ani, wanda ayan Qur'ani ta yi nuni ga haka, inda Allah ta'ala yake cewa inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawa, shaydan so yake yi kawai ya jefa kiyayya a tsakaninku, wal baghdha, da hushi da gaba, fil khamr wal maisir, a wurin shan giya da caca, wa yasuddakum an zikrillah, ya toshe ku, ya hana ku, ya tsare ku daga barin ambaton Allah, wa anis sala, daga barin zuwa sallah. Wa jamal hadithun nabawi as-sahih madaruha, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake ingantaccen hadisi ya tattara mana cutan giya. Wa huwa alladhi rawahu at-Tabarani an Ibn Umar, shine hadisin da Imam at-Tabarani ya rawaito daga hanyar Ibn Umar, ya ce al-khamru ummul fawahish, giya ita ce uwar dukkanin alfasha, wa akbarul kaba'ir, mafi girman kabira, mafi girman laifi. Wa man shariba al-khamra taraka as-salah, wanda ya sha giya kaga zai bar sallah. Wa waƙa ala ummihi, zai yi afka uwarsa, wa ammatihi, da goggonsa, wa khalatihi, da ainihin yar uwan mahaifiyarsa. Wa madaruha tashmalu al-badan wan nafs wal aql, cutar wanda giya take yi tana cutar da gangan jiki, tana cutar da wato rai, tana cutar da hankali, tana cutarwa ta ɓangaren dukiya, wa ta'amulin nasu ba'dhum bi ba'd, tana cutar da mutane tsakanin su a wurin mu'amala. Min zalik, daga cikin wannan cututtukan da take wa mutane, Cutar wanda take yi a wurin lafiya, ta inda tana lalata wato kayan cikin mutum, irin su hanji, irin su koda, irin wayannan ababen dukka giya tana lalata ta. Sa'annan tana janyo wato ciwon koda, tana sa ciwon fitsari, tana gaggauta ma mutum tsufa. Wannan duka yana daga cikin wato ainihin cututtukan da giya ke ma mutum. Giya tana cutarwa ta ɓangaren hankali, ta yadda take sa mai kaifin hankali, mai fahimta ya zamo da ƙiƙi. Sa'annan kuma tana kaiwa zuwa ga hauka. Zuwa giya kuma ainihin ta ɓangaren dukiya tana lalata dukiyan mutum. A duk abin da ke sa maye, kama daga giya, wiwi, koken da sauransu, suna lalata dukiya, suna kai ga mutum zuwa ga wofintar da wajibi na ciyarwa ga iyalansa da 'ya'yansa. Sa'annan ta ɓangaren mu'amala da mutane, giya tana sa husuma da gaba da ƙiyayya idan mutum ya sha ya bugu a tsakanin mutane. Sa'annan giya kuma tana cutarwa ta wurin ladabin mutum, ta inda za ka ga mutum mai girma wanda ake ganin girmansa, idan ya sha giya zai rinka yin wasu ababa na fitan hankali, wanda zai je afka ma abin da bai kamata ba, zai rinka yin wasu maganganu masu wayan da yake ba su dace ba, zai rinka wato tasarrufi irin tasarrufin da yake bai dace ba, zage-zage, cin mutunci da sauransu. Sa'annan giya tana cutarwa ga baki ɗaya ta ɓangaren wato wani mutum ya sha giya yana zuwa ya tona asirin da ba a son a ji. So da yawa akan samu labarin ƙasashe ana son yawanci ma za ka ga masu leƙen asiri yawanci gidan giya sukan je su zauna. Za ga wani ya zo ya sha giya kawai ya dinga surutu yana tona asirin da ba a son a ji. Sa'an nan ta ɓangaren addini kuwa, idan mutum ya sha giya ya bugu ko ya shiga cikin halin maye, za ka ga baya samun daman ya yi bauta, ibada sahihiyan bauta, balle ma sallah wacce take ita ce gimshikin addini. Giya tana hana mutum daga barin ambaton Allah, daga barin zuwa sallah wacce take wajiba. Saboda shi wato bugagge ba abin da ke damunsa illa kawai ya ainihin wato shagiyan ya rufe hankalinsa, ya bi ta son zuciyansa, ya kuma ya wayi gari yana mai wato raunin manufa, manufansa ta yi rauni, ya zama maƙiyaci gashi nan ƙasashe. Wayannan duka daga cikin wato cututtukan giya kenan. A taƙaice giya dai ita ce uwar dukkanin laifi, ita wato hanya ce zuwa ga aikata manya-manyan laifuffuka, kamar yadda Imamun Nasa'i ya rawaito daga Usman radiyallahu anhu kala ya ce, ijtanibul khamra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku nisa giya, fa innaha ummul khaba'ith, domin giya ita ce uwar dukkanin laifi. Innahu kana rajulun mimman kana qablakum, an taɓa samun wani mutum daga cikin al'umman da suka wuce a gabaninku. Fa allaqatu imra'atun ghawiyya, wata mata karuwa tana son wannan mutumin. Fa arsalat ilayhi jariyataha, shi ta aika mata yarinyanta ta je ta kira shi. Fa qalat lahu, ta ce masa, inna nad'uka lishahada, muna kiranka ka zo ka yi mana shaida. Fantalaqa ma jariyatiha, shi bi yarinyan suka tafi. Fatafiqat kullama dakhala baban aghlaqatu dunahu, sai ta wayi gari ko yaushe suka shiga cikin gidan, suka fita wani sako, aka shiga ta wani daki, sai ta kulle kofan. In aka shiga, ana shiga kurya kurya, haka take ta kulle kofofin har suka kai zuwa ga wannan matan, ga ta nan kyakkyawan mace. Inda ha gulamun wa batiyatu khamr, ga wani dan jinjiri kusa da ita, sannan ga tulun giya kuma kusa da ita. Faqalat, sai ta ce masa, inni ma da'autuka lishahada, ni ba na kira ka ne don ka zo ka yi mana shaida ba, walakin da'autuka litaqa alayya, sai dai na kira ka ne don ka kai zina da ni. Aw tashrabu min hadhihi al-khamr, ko kuma ka sha wannan giyan, ka sha kofi ɗaya ka'san, aw taqtul hadha al-gulam, ko kuma ka kashe wannan dan. Mana ta bashi zabi abubuwa guda uku: ko ya kwana da ita, ko ya kashe wannan jinjiri, ko ya sha giya. Sai ya ce, faqala, sai ya ce mata, fasqini min hadhihi al-khamr ka'san, ba ni kofi ɗaya na giyan kawai in sha, wannan yafi min sauƙi. Fasaqatu ka'san, sai ta bashi kofi ɗaya ya sha. Faqala, sai ya ce, ziduni, ku ƙara min. Fazadu, sai suka ƙara masa, ku min ƙari. Falam yabra hatta waqa alaiha, bai gushe ba yana ƙara shan giya, yana ƙarin shan giyan har ya kwana da ita din. Wa qatala nafsa, ya yi kisan kan. Saboda haka fajtanibul khamra, ku nisaci giya, fa innahu wallahi, domin wallahi ita giya, la yajtami'ul iman, shan giya da ainihin imani ba sa haɗuwa a cikin mutum ɗaya, illa la yushiku an yukhriju ahaduhuma sahibahu, shede ya zamo kusa ne ɗaya daga ciki zai fidda ɗan uwansa.
In ma giyan ya fidda imanin ko imanin ya fidda giyan. Ina jin daidai inda karatun yau ya bamu lokaci, ya mana ya bamu dama kenan. Idan Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.